Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Sarayya Gwaram. Ta jima tana kukanta, da ƙyar ta tashi ta shiga gidan, ta tarar da mahaifiyarta tana zaune tana jin rediyo. Tana layi ta ƙarasa kan tabarma, sabon kuka na kaico iri-iri na sake kubuce mata. Tambayar duniya babu wanda inna bata yi mata ba, amma ta ƙi tankawa. Lamarin da ya dagula hankalinta. Kan dole ta kira wayar Baffa ta sanar da shi ga iya ta zo tana kuka, kuma ta ce mijinta ne ya kawo ta da kansa. Ya amsa mata da gashi nan ya juyo. Ta ajiye wayar cikin sanyin jiki ta kalli yadda take kuka, jikinta har bari yake yi, ga wata irin rama da ta yi, har baki ta ga ta sake yi mata sosai. A hankali ta ce, "Kin tasa na gaba kina irin wannan kukan mai tayar da hankali, amma kin ki buɗe baki ki faɗa min mai ya same ki. Ba kya jin tsoron ciwo kada ya kama ki? Kin san fargaba da zulumin da nake ciki kuwa?" MK yana zaune a shago amma jinsa yake yi tamkar a cikin rijiya saboda tsananin yadda ya takura. Ga wani irin matsanancin kishi ya matse kofofin numfashinsa, ya sababa masa azababban ciwon kai mai tsanani. Yawun bakinsa ne ya kafe, sai ɗaci yake ji har maƙoshinsa. Ya ciro wayarsa ya kira Mahmud ya sanar da shi yana cikin matsala, ya zo gidan Hajiyar Bichi ya same shi. Ya fito kai tsaye ya tara ɗan acaɓa, ya kai shi har gidansu don ba shi da sukunin da zai iya tuƙi, domin al'amarin na nisa, damuwarsa na ƙara girmama. Wani abu ne mai tsananin ciwo ya tokare a ƙahon zuciyarsa mai azabtarwa. Yana isa kai tsaye can cikin ɗakin Hajiya ya shige, ya wuce ta a falo tana yanka kankana. Mamaki ne ya kama ta, ba za ta iya tuna yaushe rabon da ya shigo ya ganta a falo ba, amma ya zarce uwar ɗaki. Ta yi jim tana sauraron ganin fitowarsa, amma ga mamakin ta mintuna fiye da 10 sun shuɗe bai fito ba, don haka sai ta miƙe ta bayansa don jin ba'asin wannan sabuwar ɗabi'a. Yanayin da ta tabbatar da shi ya tabbatar mata akwai matsala. Da azama ta isa gare shi tana cewa, "Lafiyarka kuwa?" A hankali ya ce, "Kaina tamkar zai fashe Hajiya." Da jimami ta ce, "Ai da ka kira Abbas ko Akil wani ya raka ka asibiti. A kwanta da ciwo ne ba a sha magani ba." Daidai lokacin Mahmud ya iso suka gaisa da Hajiya da ta fito falo tana masa iso. "Shiga yau zuwa yayye min sake-sake a gado da sunan ciwon kai." Mahmud na dariya ya miƙe yana cewa, "Hajiya, ai gara ya kwanta ya more, da zarar kun ga mun yi aure shikenan sai ku ɗora mana dukkan girma, alhali matuƙar kuna raye mu yara ne ƙananu." Ya shige cikin ɗakin, kallon aminin nasa yayi ya tabbatar yana cikin tashin hankali babba, ya san ƙarfin zuciya irin na MK, duk abin da ya bayyana a jikinsa to tabbas yayi tsamari ne. Da gaggawa ya shiga ya zauna a gefen gadon yana faɗin, "Me ke faruwa ne?" Cikin rawar murya MK ya dinga yunƙurin magana amma ya kasa. Ga mamakin Mahmud sai ganin ƙwalla na gangarowa ta gefen idon MK yayi. Take hankalin Mahmud ya tashi. Murya ƙasa-ƙasa cike da tsantsar aminci da kulawa ya riƙo hannuwansa ya ce, "Yi haƙuri Muktar, faɗa min damuwarka, insha Allahu ina tare da kai." Da rawar murya MK ya dinga ambatan Sa'ada, Sa'ada. A hanzarce ya ce, "Menene ya same ta? Me ta yi?" Da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Mun rabu, na sake ta Mahmud." Ya ƙarasa da murya mai cike da tashin hankali. Wani irin zabura Mahmud ya miƙe yana cewa, "How comes? Akan me? Subhanallah." Shiru ne ya ratsa ɗakin, kowa tunani na katantanwa da shi. A ƙasan makoshi MK ya ce, "Ka faɗa wa Hajiya tashin hankali na, yanda zan faɗa mata da yanda za ta karɓi al'amarin." Mahmud ya zuba masa ido yana kallon irin yanda aminin nasa ke zuƙo numfashi da ƙyar tamkar mai fama da cutar asma. A hankali ya koma ya zauna yana jin tashin hankali shi ma na ziyartarsa. Tausayin MK ne ya ratsa shi, ya sake riƙo hannuwansa a karo na biyu, ya sassauta murya ya ce, "Ina fatan sakin sunna ka yi mata, ina fatan mu gyara wannan matsalar kafin su Hajiya su ji. Yanzu ina ita Sa'adan take?" Cike da rashin kuzari ainin ya ce, "Na kai ta gidansu, sake ɗaya na yi mata. Abin da nake so ka fahimta, da abin zai gyaru da ko kai ba zan raba ɓacin ran da kai ba." A hankali Mahmud ya muskuta ya ce, "Kar ka yi haka, ka yi haƙuri mana, da wanne ido za ka kalli dattijan arziki irin Baffa?" Wannan karan MK ne ya tamke hannun Mahmud ya zarce da cewa, "Shine babban tashin hankali na fiye ma da yadda nake jin fargabar da Hajiya za ta shiga, amma kuma bana jin zan iya ci gaba da zaman mu tare. Iya adadin zaman da kaddara ta hukunta za mu yi kenan. Ka faɗa wa Hajiya sai mu je ka raka na wurin Baffa, duk da bana jin daɗin jikina."
Ya faɗa a sanyaye cike da yankewar buri. Muktar, ni ma ba zan iya faɗa mata ba. Da wanne baki zan faɗi wannan bakin al'amarin? Cike da rauni ya ce, daurewa za ka yi Mahmud. Shiru ne ya ratsa ɗakin a karo na biyu. Nazari sosai Mahmud yake yi. Yana tunanin wacce irin ƙaddara ce mai zafi ta rabe MK da matar da ya shaida ya fi santa akan kowa. Yana son jin menene ummul aba'isin wannan matsalar, amma kuma tunda MK bai buɗa masa ba, shi kuma yayi alƙawarin ba zai tambayi komai ba, zai kuma yi dukkan mai yiwuwa don ya sulhunta tsakaninsu. A dururce Mahmud ya ɗaga murya ya ce, san ba zan iya faɗa wa Hajiya wannan tashin hankalin ba, kai da kai kai ne mai iya faɗa ba ni ba. Ai kuwa wannan kalaman na Mahmud ya janyo hankalin Hajiya da azama ta faɗa ɗakin tana faɗin, menene ba za ka iya faɗa min ba Mahmud, wani tashin hankali ya rakito? Dukkaninsu suka yi shiru, aka rasa mai bakin magana. Ta zauna da bas a ƙasa tana salati da fatan ba wani rashin gaskiyar MK ya aikata ba. Ganin irin damuwar da ta shiga ya sa Mahmud ya yi kundin balar faɗin, Hajiya ki yafe mana. Ina bakin cikin sanar da ke yau Allah ya karar da zamansa da Sa'adatu. Salati mai ƙarfi Hajiya ta rabka tana cewa, kar ka jingina wa Allah karar zaman su, jingina masa dai, dama ya raɗe yana fatan rabuwar su. Ganin ya kasa samun damar shine yanzu ya murɗe zaman nasu ta ƙarfin tsiya. O ni Rabi'atu ina ganin tasko, da wanne bakin ciki zan ji, da wanda ƴan uwanka suke guma min ko kuwa da naka? Alhaji da Hajiya babba sun mutu sun bar ni da ku, kuna neman kashe ni da bakin cikin ku. Ta fara hawaye tana gogewa da hannun zaninta. Daga MK har Mahmud sun yi laushi tubus da jin kukan Hajiya. Hankalinsu kuma ya sake tashi matuƙa. Da rawar murya MK ya ce, na roƙe ki ki daina zubar da hawayen nan, dafi ne a rayuwata. Da kin san azabar da nake ɗanɗana na tabbatar da sai kin sassauta min. Ki yi haƙuri Hajiya, babu yanda zan yi ne, abin ne ya fi ƙarfi na. Ki yi mana addu'a ki kuma yafe min. Yanzu ina Sa'adan take? Muhammad ya ce tana gidansu, yanzu ma komawa za mu yi don ba mu samu baffa ba. Hajiya ta sake sakin salati tare da tafa hannu tana cewa, yanzu idan ku idan tsohon nan ku iya faɗa masa kun mayar masa da ‘yarsa bazawara, kai co na taya ku jin kunya. Yanzu ku tashi ku kai ni gurin babanku Alhaji Isa. Sai da Mahmud ya taimaka wa MK sannan ya miƙe. Faɗa sosai MK ya sha gurin Alhaji Isa, sai daga ƙarshe ya sassauta ya ce, kayi kyan kai da ka iya saki ɗaya tal, fata na ka janye ka mayar da matarka. Kowa haƙuri yake yi da abokin zamansa, ta ci darajar mahaifinta kaji. Kan MK na ƙasa bai ce komai ba, sai da baban ya kammala sannan cikin ladabi ya ce, a yi min afuwa baba, a yi haƙuri, a sa ni cikin addu'a, ina cikin ruɗani mai yawa, ina rantsuwa da Ubangiji na ina cikin ruɗanin da nake jin ina ma ajali na ya riske ni a yau, saboda tsananin asarar da nake jin na tafka, babu yanda zan yi ne, abin ne ya fi ƙarfi na. Dukkaninsu jikinsu ne ya yi sanyi, musamman yanda yake magana cikin rawar murya, tamkar ba Muktar ba, namiji mai ƙarfin zuciya. Allah ya daidaita ya kawo mafita, cewar Alhaji Isa da ya rasa me zai ce. Dan ya lura Muktar ɗin na cikin rashin nutsuwa da firgici, ya tabbatar kuma yana da gaskiya, sannan mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Dukkaninsu suka amsa da amin, yayin da Hajiya ba haka ta so ba, so ta yi ya wulaƙanta mata shi, ya kuma tirsasa shi ya mayar da matarsa ko baya so. Har da Alhaji Isa suka ɗunguma zuwa gidansu Sa'ada. Hajiya ce kawai ta ce ba za ta je ba, bata san da idan da za ta kalle su ba. A tsakar gida Baffa ya jagoranci zaman. Alhaji Isa ne ya yi ƙarfin halin bayyana mutuwar auren wanda ya yi matuƙar dukan zuciyar iyayen na Sa'ada. Juyin duniya ba wanda ba a yi musu ba, amma sun ƙi bayyana menene dalilin da ya haifar da wannan tashin hankalin. Kukan da Sa'ada ke yi tamkar za ta shiɗe ne ya sake ɗaga hankalinsu. A hankali MK ya ce, Baffa, ina roƙonka kar ka yanke min ƙauna, ka yafe min, ƙaddarar mu ce ta zo a hakan. Har wayewar garin yau ba mu san za mu tsinci kanmu a cikin wannan mawuyacin halin da muke ciki ba. Ina kuma fatan ita ma ka yafe mata, ba laifinta ba ne Baffa. Gurin yayi tsit sai shashshekar kukanta kawai ake ji. Mahmud ne ya kamu da ciwon tausayin masoyan guda biyu, musamman Sa'ada. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin tsaka mai wuya. Baffa ne ya numfasa ya ce, ba aurenta ne ya haɗa mu ba Muntari, ba kuma zai zama dalilin rabuwar mu ba. Na san halin girma irin naka. Tsiyar agunta take, yanzu kuma za ta gane tsiyar har wasali gare ta. Domin na tabbatar laifin nata ne, ba za ta ƙi zaman aure ta yi tunanin za ta zauna a gabana ba. Ga mamakin MK sai ya ji kalaman Baffa sun sake girgiza masa zuciya. Da sauri ya miƙe ya koma kusa da shi ya ce, Baffa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Idan ka yi haka ba zan yafe wa kaina ba. Ka yi wa Allah ka bar ta ta ji da tashin hankalin da na jefa ta a ciki. Ba laifinta ba ne, nawa ne. Ni za ka hukunta ba ita ba. Ido kawai Baffa ya zuba wa MK da yake gurfane a gabansa yana roƙonsa, idonsa jajar ga wata irin rama da ya yi ta farar ɗaya.
A ransa faɗi yake, iya kin tafka asara, kuɓucewar miji irin Muntari abin ki shimfiɗa tabarma a zo a yi miki jaje ne. Ya tabbatar laifin nata ne, amma ya ɓoye laifinta, ya kuma tsaya kai da fata wurin nema mata sassauci da aminci a gurinsu. Baffa ya dafa kan MK ya ce, madalla da mutanen kirki irinka, madalla da mutane masu irin ɗabi'arka, madalla da zuciya mai adalci irin taka, saboda kai zan bar iya ta zauna a gidan nan. Ban taɓa jin takaicin rashin 'ya'ya da yawa ba sai a yau. Da a ce ina da wata 'yar, da wallahi taron nan ba zai watse ba sai na musanya maka da ita. Ƙwalla ce ta ƙwace wa MK, yana jin kunya da tausayin Baffa na sake rubdugo a zuciyarsa. Wace irin ƙauna yake yi masa haka? Anya bai yi rashin kirki da ya kasa yin haƙuri da 'yarsa ba? Babu zato suka ji MK na cewa, Baffa, me yasa ba za ka yi fatan na mayar da ita ba, sai ka yi fatan ka bani 'yar uwarta? Idan hakan ya yiwu ka haramta min ita kenan ga baki ɗaya. Baki ɗaya jikinsa ne ya ɗanyi ƙarfi saboda kalaman MK wanda suke bishara da zai iya daidaitawa da matarsa yanzu ko anjima. Inna ta ce, tunda baka da wata da zaka bashi, ai sai kamar masa da wadda kake da itan ko? Cikin kuka sosai Sa'ada ta ce, nagode Inna, ba zan baka umarni da na san kunya da nauyi ne zai sa ka yi shi ba. Ba ni na yi maka umarni da ka aure iya ba. Kuka haɗa kanku ka aure ta bisa raɗin kanka, ka zauna da ita cikin shekaru 7. Ni da mahaifiyarta shaida ne akan ƙwaƙƙwaran riƙon da kake mata. Haka nan kana girmama mu da dukkan zuciyarka, kana jin nauyina tun kafin na baka aurenta. Idan har zaka iya sakin iya, to ni kuwa ba zan yi son zuciya ba. Na tabbatar abin ne yafi ƙarfinka. Ya numfasa ya ci gaba da cewa, zan so ƙwarai a ce na mutu na barta a hannunka, domin ina da yaƙinin ba za ta wulaƙanta ba. Amma ya na iya da halin ɗan yau mai yin aiki da son zuciya, daga baya kuma ya jingina wa tsautsayi da ƙaddara. Alhaji Isa ya muskuta ya ce, tun kafin mu zo nan na umarce ka da ka janye, amma ka yi min gardama. Amma yanzu kana cewa ya baka umarni ka mayar da ita. Ni baka jin nauyina ne Muktar? Kunya iri-iri ta sake rufarwa tashin hankalin da MK yake ciki. A sanye ya ce, a'a baba, bayan nauyinka da nake ji, wallahi kallon uban da ya isa ya zartar da hukunci a kaina nake yi maka. Abin da yasa ban amsa ba, ina jin tsoron kada na mayar da ita ne a yanzu auren ya lalace gaba ɗaya, saboda zuciyoyinmu cike suke da ɓacin rai mai yawa. Cikin ɗimaucewa Sa'ada ta katse shi da cewa, ni zuciyata babu komai sai salama da nadamar halin da nake ciki. Na yi alƙawarin zan jure duk wani kalar fushinka, ba zan yi abin da za mu kai ga lalata aurenmu ba. Tausayinta ne ya ratsa su dukkaninsu. Gurin ya ɗauki shiru sai fama suke yi da tausayinsu. Kowa ya lura laifin na Sa'ada ne, amma MK ya kafe wai laifinsa ne su gafarce shi. Haka aka tashi ana addu'ar Allah ya daidaita su. Bayan tafiyar su MK, kukan Sa'ada ya ƙaru sosai, take rusa kuka yayin da iyayenta suke faɗin, baki ma fara kuka ba, domin sai nan gaba za ki gane asarar da kika yi ba 'yar ƙarama ba ce. Zazzaɓi na mai zafi ya rufe ta, haƙoran da suka dinga karo da juna, jikinta sai rawa yake yi tamkar mazari. Da farko share ta suka yi, sai da suka ga abin na sake ƙamari, sannan inna ta kai mata ɗauki. Tana saka hannu a jikinta ta ji zafi raɗau, har dare tana cikin wannan yanayi. Akan dole Baffa ya kira wani jami'in lafiya mai kemis a unguwarsu ya zo ya bata taimakon gaggawa. A haka al'amarin ya kasance da MK. Bayan sun je sun sauke Baba Isa da suke kira da Baban Na'ibawa, ya ce da Mahmud gidan Hajiyar Bichi zai mai da shi. Suna shiga falon nata ya yanke jiki ya faɗi, al'amarin da ya matuƙar tayar da hankalinsu. Ƙarfi ya fita a gigice, ya yi sa'a ya tarar da Abbas na gida, ya kira shi suka cicciɓi MK zuwa asibiti mai zaman kansa mafi kusa. Dole aka kwantar da shi sakamakon jininsa da ya yi mugun hawa. Baya ga haka yana cikin damuwar da yake buƙatar hutu. Abbas ne ya zauna da shi, sauran 'yan uwansu kullum suna zarya a asibiti. Hakanan Mahmud kullum sau biyu yake zuwa duba shi. Har zuwa wannan lokacin Jawad na gidan ƙarfi bai san me ke faruwa ba. Takanas Mahmud ya je ya ɗebo masa uniform da kayansa. Kullum da safe zai kai shi makaranta, idan an tashi kuwa mai aikin matar ke hawa a daidaita ta ɗauko shi. Idan ya tambayi mamin su ko malam sai a ce sun yi tafiya ne. Bai damu ba, tun tafiyarsa Abuja ya saba da gidan Mahmud ƙarfi. Kwanan su uku aka sallame shi tare da gargaɗin ya rage damuwa ya kuma kula da shan maganinsa. Haka ya tattare a ɗakin Hajiya tun tana ƙi har ta haƙura ta bar shi. Akan dole ta koma kwana a babban falon su da suke zama a yi dabdala lokacin Hajiya Babba tana nan. Kwanansa biyu a ɗakinta yana warwarewa, a cikon na uku ne ganin ya ɗan samu sauƙi har ya ci abinci ya sa ta bujiro da maganar Sa'ada ta ce, matuƙar kana son mu shirya to ka dawo da matarka, rashin ta ne duk ya susuta ka haka, idan kuwa ka ƙi jin magana ta Kar ka kuma takowa inda nake, ko gaisuwar ka bana so. Hankalinsa ne ya tashi, ya fara ƙoƙarin fahimtar da ita da hujjoji, amma fafar ta hau dokin naki. Ganin da gaske take yi, shi kuma yanzu wani irin tsoro da firgicin zama da Sa'ada ne yake kama shi. Bai taɓa tunanin za ta iya yin abin da ta yi ba, musamman yanda yake wadata ta da komai. Uwa uba kuma yanda yake tarairayarta da gudun zuciyarta. Idan har hakan bai sa ta kiyaye masa amana ba, bai ga kuma me zai mata ba. Kansa har zafi yake yi wurin tunanin me yasa ta yin hakan. Ya tabbatar shi baya ha'intar ta, akan me za ta ha'ince shi. Wani irin tsabin bacin rai ne ya taso masa mai haɗe da kishin da ya haddasa tsanar Sa'ada. Ya kasa buɗe baki ya yi magana, kawai ya kife kansa akan gwiwoyinsa ya fashe mata da kuka tamkar yana cikin shekarun ƙuruciya. Wannan kukan ya yi matuƙar taɓa zuciyar Hajiya, ta shiga ruɗani da wasuwasi akan lamarin Sa'adatu. Akan dole ta haƙurƙurtar da zuciyarta ta ce ta janye takunkumin dolen da ta sanya masa. Amma a zuciyarta sai hasashen wanne irin abu ta yi mai muni haka. Sati guda da faruwar wannan al'amari, amma har lokacin Sa'ada na kwance babu lafiya, saboda ta kuntata zuciyarta, ta ƙi cin abinci, kullum cikin kuka take. Ta yi wata irin rama mai tayar da hankali, ta yi kuka irin wanda bata yi tunanin akwai mahalukin da ya taɓa yin irinsa ba. Ko yaya ta ayyana MK ya sake ta, shikenan sun rabu, sai dai inna ta jiyo ta ɓarke da kuka tana faɗin na tafka asara, na yi nadama. Sannan hankali zance ya shiga kunnuwan dangi, kowa ya ji mutuwar auren sai ya shiga alhini saboda yadda aka shaida soyayyar da MK ke yi wa Sa'ada, musamman antin Lagos, Maman Gombe da kuma Samira. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba. Da kuka antin Lagos ta kira Hajiya tana tambayar ta gaskiyar maganar. Cike da tausayawa Hajiya ta tabbatar mata sun rabu tabbas. Da rawar murya take faɗin, Hajiya ki matsa masa ya dawo da ita. Na tabbatar duk inda yake baya cikin nutsuwa domin yana son ta. Tace kawai ki yi musu addu'a, amma lamarin nasu akwai tashin hankali. Wata guda MK ya ɗan watsake ya koma harkokinsa da ƙarfin zuciya irin ta namiji, sai dai abin na nan makale a zuciyarsa, yana jin har ya koma ga mahaliccinsa ba zai manta ba. Idan ya tuna dalilin da zai hana Sa'ada ta bashi wayar nan, sai ya ji bugun zuciyarsa ya ƙaru, wani lokacin har jiri ne ke ɗibansa. Ga Sa'adatu kuwa wannan watan ta cinye shi ne a kwance tana ɗanɗanar azaban ciwon so da nadama. Tun da gyatumarta ta kawo ta duniya ba taɓa fuskantar tashin hankali irin wanda take ciki ba. Fata take mutuwa ta ɗauke ta ta huta da wannan zugin da zuciyarta ke yi mata. Ina ma ta bashi wayar nan ya gani. Wataƙila da bai zafafa al'amarin har haka ba. Tun shekaran jiya da ya aiko mata wasu kayanta shaƙe a cikin akwati. Yini ta yi a ranar tana kuka, babu abin da take fata a yanzu irin ta ji ko da muryar MK ne, amma abin ya faskara. Ga tunanin Jawad, rabon da ta gan shi tun ranar da suka rabu da babansa. Ta yi dalilin da suke rayuwa a wuri daban-daban, wannan kaɗai ya ishe ta ladabtarwa. Cikin wannan ƙangin ta sake cinye wani watan har da ƙarin kwanaki 10. Zulumi ya ishi Sa'a saboda kwanakin iddarta na gab da kammala. Duk wanda ya ganta a yanzu muddin ya santa a watannin baya sai ya tausaya mata. Gashi dai bata rasa komai ba, amma ta rasa kwanciyar hankali. Satin ta biyu a gida MK ya aiko da kayan abinci kala-kala wanda za su kwashe rabin shekara suna ci, sai kuma ya yi mata siyayyar komai na bukatunta tun daga kan kayan shayi har sabulai da tarkacen abubuwan da za ta buƙata, amma ko taɓa su bata yi ba. Hakanan abincin sai inna ta tausaya mata, ta zauna kusa da ita ta matsa mata sannan za ta yafi ta. A lokacin Sa'ada ta fahimci babu abin da ya fi nutsuwar zuciya daɗi. Addu'a take yi sosai akan ta samu sauƙin tashin hankalin da take ciki. Idan ta jiyo su Baffa na hira har da raha, sai ta tambayi kanta yaushe za ta fara tata dariyar ne. Yanayin da take ciki ya fi kama da na mai takabar da mutuwar managarcin miji ya zo mata kwatsam. Daidai wannan lokacin Sumayya ta iso Kano don jajanta wa ‘yar uwarta halin da ta tsinci kanta a ciki. Halin da ta tarar da iya a ciki yayi bala'in girgiza ta, cike da tausayawa ta ce, "Na sha faɗa miki halin da kike jefa kanki babu inda zai kai ki sai nadama. Gashi tun ba a je ko ina ba kina fuskantar halin yau. Duk waɗannan ƙawayen naki da kika mayar allon kwaikwayonki yau to suna ina?" Karon farko da Sa'ada ta fara jin sassauci domin sai a ranar ne ta samu wadda ta yi mata faɗa. Iyayenta sun zuba mata ido, babu wanda ya buɗe baki ya mata faɗa. Sun mata dungu suna gasa ta da idanuwansu kawai. Hatta Baffa da ta tabbatar babu abin da yake so a duniya irin ta, wannan karan tana hango ko oho da yake yi da al'amarinta. Ta riƙe hannun Sumayya tana wani irin kuka tana faɗin, "Kin faɗa min, babu irin gaskiyar da baki faɗa min ba. Sai dai an riga da an kaddara min yanka kazar wahala, dole kuwa sai na fige ta tas. Muktar mutumin kirki ne, laifin duka nawa ne, sai dai ni ma kaddara ce da ba zan iya kauce mata ba. Ki taimake ni anti, ki bashi haƙuri tunda Baffa ya bar ni da kaina."
Haka ta shiɗe tsabar kuka, hankalin Sumayya ne ya ruɓanya tashi, amma haka ta daure ta sassauta murya ta ce, "Ki daina irin wannan kukan kin ji, idan har kin yi amanna kaddara ce ta hau kanki, to ki yi haƙuri ki bi ta da istighfari. Yawan kukan da ƙauracewa abinci da takurawa zuciya babu abin da zai haifar miki sai ciwo wanda zai kayar da ke. Ina tabbatar miki duk wanda zai shiga damuwa a dalilin rashin lafiyar ki, ke ce dai mai jin jiki. Na gode sosai anti, dan Allah ki kira shi ko zai ga girman ki kin ji." Sumayya ta numfasa ta ce, "Bana jin girma na zai sa ya janye kudurinsa tunda har bai janye saboda Baffa ba." Hawaye ne ya kwaranyo wa Sa'adu ta ce, "Baffa baya so na koma ne. A gaban su Muktar ya ce ya bashi umarni ya mayar da ni, amma ƙememe Baffa ya ƙi. Ya bar ni na ji da dabara ta." Sumayya ta yi shiru tana jin tausayin kanwarta tana sake kama ta. Bata gane muhimmancin mijinta ba sai da ya kubuce mata. Ta tuna wani lokaci da ya shuɗe tana mata faɗin ta bi mijinta su zauna lafiya. Ta numfasa ta sake tuno amsar da Sa'adu ta bata a wancan lokacin wai, "Anti, sai ki ta ce min na bi shi, na yi masa biyayya ko da yana cutar da ni, to akan me zan yi irin wannan rayuwar auren alhali ko ya Muktar ya bar ni ina da yaƙinin zan samu wanda ya fi shi." Ta dago ta kalle ta, yau gashi Muktar ɗin ya bar ta, da ya tashi barin nata ba shi kaɗai ya tafi ba, sai da ya yi awon gaba da dukkan natsuwa da walwalarta. Bugu da ƙari kuma hatta kyawun da ya sa take takamar za ta samu wanda ya fi shi duka ya tsiyaye tas. Ta gai duba ga ƙirjinta ta ga babu komai. Mamaki ne ya kama Sumayya, ba ta taɓa sanin nonon iya zai iya zubewa har haka ba, domin kowar take shayarwa a tsaye yake kuma cike suke sosai, irin wanda suke makale a ƙirjin mace, amma tashin hankalin da take ciki su ma ya taɓa su. Haka nan gashin kanta sai saukewa yake yi, ga uwar rama sai ido gwara-gwara tamkar idon agolan banufe. Take Sumayya ta dinga neman tsari da shiga tashin hankali kwatankwacin irin yadda iya ta fuskanta, ta kuma ci gaba da nema wa 'yar uwar ta samun sassauci da mafita. A hankali ta ce, "To zan kira shi sai zuwa dare tunda yanzu yana gurin aiki. Fata na dai ki kwantar da hankalinki, ki karɓi kaddararki da hannu bibbiyu. Yanzu a ina Jawad yake?" "Ni ma ban sani ba," Sa'adu ta faɗa a sanye. A dan ranar kuwa Sumayya ta kira layin MK, da girmamawa ya amsa wayar da suka gaisa. Ta fara tambayar Jawad, ya amsa da yana nan lafiya lau, shi ma ya tambayi nata iyalan. Da ƙyar Sumayya ta iya masa maganar iya. Ga mamakin ta sai ta ji babu alamun zafafawa ya ce, "Anti, ku bi mu da addu'a kawai, daga ni har Sa'adatu abin ne ya zo mana a bazata. Muna buƙatar mu nutsu zuwa gaba mu ga me Ubangiji zai zartar mana. Har yau ina santa, ina fatan mu sake zama. Sai dai muna buƙatar hutu da kuma nutsuwa. Idan dukkanin mun fahimci manufar auren za mu dawo mu sake zama abu guda. Amma for now ya kamata mu bar komai a hannun mai juya al'amuransa ya zaɓa mana komai." Sumayya ta amsa da haka ne kam, tare da yi masa godiyar amsa kiranta da ya yi. Ta rufe maganar da roƙon ya kawo mata Jawad, yaranta suna ta tambayarsa. Ya amsa da faɗin gobe Juma'a zai kawo shi sai ya yi weekend tare da su ɗin. Ta ajiye wayar tana kallon Sa'ada da ta yi mata ƙuri tana son jin abin da ya ce. Kasancewar Sumayya na cikin jerin mutanen da ba sa yi wa ƙarya kwaskwarima don su daɗaɗa wa wani, kai tsaye ta ce, "Iya, ki bar wa Allah zaɓi kin ji, idan zaman ku bai ƙare ba za ki koma ɗakin ki. Idan kuwa iya adadin da aka ɗeba muku za ku yi kenan, to ina mai tabbatar miki ba za ki koma ba, hakan kuma ba shine ƙarshen farin cikin ki ba." Kuka sosai Sa'ada ta yi a wannan daren kafin ta tashi ta ɗauro alwala ta fara sallar nafila, inda take addu'a a fili take faɗin, "Allah ka rufa min asiri ka mayar da ni ɗaki na, Allah na tuba." Sumayya kawai kallonta take yi tana sake jin tsoron Ubangiji na kama ta. Wai yau iya ce ke wannan haukan akan MK, ashe dukkan wani kauɗi da take yi alƙadarin a kansa yake. Ko yau MK ya mayar da ita ta yi amanna ya karya dukkan wata fiffikar da take ji tana da ita. Za kuma ta nutsu ta daina fitinarsa tun lokacin da ta haihu, amma ya iya hana ta zuwa ta dubo ta. Ta tabbatar Sa'ada ta fara kai shi bango ne, ta kuma koya masa rashin kirki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.